أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a daidai wannan rana. A yau muna washigarin sallah. Ina yi wa 'yan uwa musulmi da suke faɗin duniya barka da sallah a daidai wannan lokaci mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da muka gabatar. Allah ya sa mu cikin al'umman da ya ‘yanta kuma ya karɓi ibadunsu a cikin wannan wata mai albarka. Za ku ga na yi matashiya da goro da goron ko zuman sallah, saboda goro wasu tsofin ba sa ci. Matashiya da zuman sallah da martani zuwa ga wannan maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin malaman sunna wanda suka yi hidima wa sunna da rubuce-rubucensu, masoya manzon Allah na gaskiya ba na 419 ba, maƙiyin waliyan Allah na gaskiya, wato yaron nan na Bauchi wanda yake bata mana sunan gari, mai suna Beran Faira, ɗan gidan Sani Marisa. To, bil haƙiƙa ina son takaita ɗan maganganun da zan yi saboda sha'ani na lokaci na shagulgulan sallah insha Allah ta'ala. Ina fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya datar da ni wajen faɗin daidai da kuma warware matsalolin bisa tsari irin na sunna da kuma abin da shari'a ta yadda da shi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na san yan uwa sun kalli unwani din zazzafan martani zuwa ga Beran Faira wanda ya zagi Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Sannan kuma a ƙarƙashin haka akwai unwani kaman guda biyu. Unwani na farko shine sharrin Beran Faira ya fi sharrin shaidan, inji Shehu Tijjani, kuma zan faɗi inda Shehu Tijjani ya faɗi hakan insha Allahu ta'ala. Me dalilin da ya sa Ibn Taymiyyah mutane suke son shi? Me kuma dalilin da ya sa mutane suke kyamar Shehu Inyasi da Shehu Tijjani, gumakan yan faida kenan, gumakan yan Tijjaniya? Me yasa ake kyamar su? Da ku ji dalili. Ko me yasa ake son shi Ibn Taymiyyah? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Tsananin kiyayya da gaba da Beran Faira ya saka a cikin zuciyarsa ta hanyar da a duk malamansu da suke da shi sanadin kadiyar shine rikicin da ta barke tsakanin ɗalibai malamai na ɗariƙa da Sheikh Alkasim Hotoro akan maganan ƙaryan da aka yi wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Idan ka duba tun daga Maroko har zuwa Senegal har Nigeria, 'yan Tijjaniya ba su da nagartaccen malami wanda yake da mustawa da ƙarfin ilimi da baiwa da Allah maɗaukakin sarki wa Sheikh Alkasim Hotoro. Wannan dalilin ya saka lokacin da ya warwara wa limamin Abuja kenan, prof na Abuja kenan, bayan ya masa warwara ta kai matakin ba za su iya kara abin da ilimi ba, to sai suka koma zagin, sai suka ɗaɗɗare shi. Sun san ta wajen ilimi ba su da inda za su zaga a jikin Sheikh Alkasim Hotoro, wanda Sheikh Alkasim Hotoro kaɗan ne daga cikin ƙananun ɗaliban ɗalibai na wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa suka tasirantu da littattafan Ibn Taymiyyah bayan shekara 700. To sai suka koma kan zagin wajen shi Ibn Taymiyyah don su ci mutuncinsa, su aibanta shi. Wannan ci baya ne musu. Faɗa da ɗalibinsa bayan shekara 700 ya gagare ku, sai ku je ku kamo malamin da ya shekara 700 da kusan rasuwa. Wannan ci baya ne. Kuma za ku ji dalilin da ya sa Ibn Taymiyyah suke cin mutuncinsa da sauransu. Allah ya samu wanye lafiya. To kasancewa Ibn Taymiyyah ya fi ƙarfin ku, to ku ɗauki abin da za ku iya. Ku ɗauki abin da za ku iya. Sheikh Alkasim Hotoro ya fi ƙarfin ku, to kuma shine sai aka koma kanwa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu dan a ci mutuncinsa, a zage shi, a aibanta shi. Iyaka abin da za a iya kenan. Bayan wannan babu wani abin da kuma za a iya bayan wannan. Allah ya shiryar da ku. Allah maɗaukakin sarki ya gwada muku gaskiya gaskiya ne, ya ba ku ikon bi, ya gwada muku ƙarya ƙarya ce, ba ku ikon ƙaurace mata.
To yayin da masu gidanka suka kasa faɗa da Sheikh Alkasim Hotoro, shine kai kake so ka tariwa, ka tari Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ba sa'an ka ba ne, kamar yadda na faɗa, tun daga idan ka ɗauko tun daga Senegal, tun daga Morocco ka zo Senegal ka zo Najeriya, kaf ɗinku babu wanda yake da mustawan da Ibn da Sheikh Alkasim Hotoro ke da shi. Wanda Sheikh Alkasim Hotoro ɗaya ne daga cikin product ɗin da suka tasirantu da littattafan Ibn Taymiyyah bayan shekara 700 da rasuwansa. To kuma sai ku je ku tarewa, ku tari babban goro, babban goro sai magogin ƙarfe, wanda ya riga ya fi ƙarfin kufin ƙarfi na har abada. Duk ɗariƙar Tijjaniya daga halittanta har zuwa yau babu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa irin baiwa irin na Sheikh Alkasim Hotoro ma kafin mu kai mawani mu kai wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Da haka ku tsaya a matsayinku zai fi muku sauƙi, ku tsaya a matsayinku zai fi muku sauƙi. Lokacin da kuka tsaya a matsayinku, to kun ga a lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa duniya ta san su wane ne ku. Amma lokacin da kuka je kuka tara abin da ya fi ƙarfin ku, har abada ba za ku iya ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wane ne Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, duk mai neman ƙarin bayani yana iya neman silsilan karatun da muka yi a baya. Akwai tarihi na Ibn Taymiyyah wanda na bayar tun daga farko har zuwa ƙarshe da irin mihan da hali da ya samu kansa a ciki. A taƙaice, Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu mutum ne wanda aka haifa a garin Haran. Wannan garin Haran din gari ne da wanda aka haifi shehul abin da ya shafi Shehul Islam, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, shine Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal an haife shi a garin Haran, garin da aka haifi wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, mun ji inda aka haife shi a daidai lokacin da kai beran faira a nan jihar Bauchi aka haife ka. Ibn Taymiyyah an haife shi garin Haran, gari ne na mutunci, gari ne na malamai da sanin ya kamata. Kai kuma a jihar Bauchi aka haife ka. Amma a jihar Bauchi da aka haife ka ba a haife ka fa a anguwan mutunci ba. Anguwan karuwai aka haife ka. Shi yasa duk abubuwan da zaka faɗa ba abun mamaki ba ne. Wanda aka haifa a aihuwan anguwan karuwai kusa da bayan gari, babu inda za a yi ya san mutuncin masu mutunci na cikin gari, ballantana ya san masu mutuncin waɗanda suke masu ilimi wanda suka gabata. Ba zai san haka ba, saboda ba tarbiyyansa ba ne, ba kuma inda aka haife shi ba kenan. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Da haka shi yasa mu ba ma shan mamaki, amma dole mu haska wa al'umma akan wasu al'amura wayanda kake gudanarwa. Ibnu Taymiyyah an haife shi a garin mutunci, garin da yake da tarihi, gari na malamai. Kai kuma a daidai lokacin da aka haife ka a jihar Bauchi garin malamai ne, amma ba a yi sa'an aihuwanka ba sai aka haife ka an wanka ruwai. Ka tashi a cikin tsatso na marasa mutunci, ka tashi a tsatson anguwan da ke kusa da anguwa irin na bariki, anguwa ne na wani dukkanin lokacin da ake neman criminal, barawo ko wani dan fashi, to nan ake nufa, a can za a iya samu, a nan ka tashi. To babu mamaki ba ne dan baka san mutuncin malamai ba, baka san kiman masu mutunci ba, babu mamaki ba ne wannan. Amma duk wanda bai san ka ba shine zai ɗauka wannan abu mamaki ne. Mu mun riga mun san ka farin sani. Allah ya samu wanye lafiya. Bari ka ji dalilin da ya saka kana magana na jahilci. Me dalilin da ya sa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya tsere gaban kowa wajen manhajinsa? Manhajin Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu wajen gudanar da addini, ka je ka duba tarjamatu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ka gani. Malamai suna cewa manhajuhu al'am, manhajinsa da yake bi wajen wato ainihin istinbatu shar'iyya, abin da yasa ya tsere gaban kowa, yana i'timadi ne, al-i'timadu ala al-Qur'anil Karim wal ahadith an-nabawiyya sahiha. Ibn Taymiyyah yana itimadi ne, yana dogaro da Qur'ani da hadisi ne ingantattu, hadisai ingantattu. Shi yasa idan ya faɗi magana sai ka ji maganarsa ya kera na kowa. Ibn Taymiyyah a lokacin da ya samu hadisi da Qur'ani sun tabbatar da abu, to bai da ta cewa, sannan yakan daura akan abun akan manhajin magabata yadda suka gabatar da al'amuransu. Sannan Ibn Taymiyyah wajen fahimin nusus yana gabatar da nufin Allah Maɗaukakin sarki, nufin manzon Allah. Sannan yana neman taimako bi fahimi salaf da maganganun magabata, ba irin maganganun jahilai gumakanku ba, irin su Shehu Inyasi, Shehu Jaki, irin su Shehu Tijjani, Shehu Dan 419 ba, ba irin haka yake dubawa ba.
To saboda haka yakan bi wannan manhajin. Kaji dalilin da yasa maganganunsa yake ɗara na kowa kenan. Abu na gaba, adamu ta'assub li mazhabin muayyan. Ibn Taymiyya baya ta'assubi akan wata mazhabi. Dan Hanbaliya ne, amma idan ya samu mazhaban Malikiya ta tafi akan wani abu, to yakan ajiye fahimtarsa na Hanbaliya ya ɗauki na mene, na Malikiya. Shi yasa yana da littafi ma da yayi akan wato ainihin manhaji akan su Malikiya. Ga littafin nan, ya yi littafi mai suna Tafsilu Mazhab Imam Malik wa alal Madinati wa Sihhati Usulihi li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Kaga dan Hanbaliyul mazhab ne, amma kuma hakan bai hana ya kutsa cikin ina, cikin Malikiya yi magana ba, saboda adalcinsa da kuma yadda mutane suka yi da ilimin sa. Ibn Taymiyyah baya ta'assubi, baya ta'assubanci akan manhaji ko akan mazhaba. Saboda haka ad-da'watu ila al-fiqh fi din yana kira ne akan fahimtansa da fiqhu da addini akan asaru salaf, magabata yadda suka rayu. Shine manhajinsa na biyu. Manhajinsa na uku, muwafaqatul ma'qul lil manqul wa shumulun nusus lil ahkam. Idan Ibn Taymiyyah zai cire hukunci, sai ya duba hukuncin nan ya gani ya dace da al ma'qul lil manqul, ya dace da hankali da abin da aka nakalto daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin tukunna sai ya ajiye manhajinsa akai. Shi yasa hujjarsa take da ƙarfi. Manhajin Ibn Taymiyyah na biyu shine yana duba na huɗu kenan ko na huɗu, yana duba tahqiqu maqasidu shari'a, yana tabbatar da maqsad na shari'a, ina shari'a tafi karkata inda za a samu jalbul masalih da dar'il mafasid. Duk sai ya duba wannan kafin ya cire hukunci ko ya cire fatawa. Wannan dalilin ya saka Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu hujjarsa take da ƙarfi, saboda yana duba maqasid shari'a wajen jalbil masalih da dar'il mafasid, wanda shehunanka ba su da wannan mustawa. Ibn Taymiyyah manhajinsa na biyar yana duba mura'atul usuli wal qawaid al'amma, yana duba asali ta shari'a kuma ya dubi rayuwar al'umma na bai ɗaya wajen cire hukuncin da bai zamo qat'iyyan ba a Qur'ani da hadisi ba. Shi yasa maganarsa take da ƙarfi, saboda zai duba gaba da baya, al-hukmu fi shay'in far'un tasawwuri, sai ya duba tukunna. Zai duba addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Zai duba wasailul umuri kal maqasidi fahkum bi hadha al-hukmi lizawaidi. Zai duba al'amura da yawa kafin tukunna, maqasid na shari'a kafin tukunna ya kafa dalilansa akan haka. Kaji kenan, wannan dalilin ya saka hujjan Ibn Taymiyyah take da ƙarfin gaske. Hujja na shida shine Ibn Taymiyyah yakan duba at-tashil wa at-taysir, sauƙi da sauƙaƙe wa al'umma, malam yakun mani'un shar'i, matukan ba a samu, malam yakun mani ash-shar'i, matukan ba a samu wani abu na shari'a da zai iya katange mutane zuwa ga sauƙi da sassauci ba, to kan sake hukuncinsa akan sauƙi da sassauci. Kai beran faira, wannan abin shi ka jahilta. Kai beran faira, wannan abin shi ka jahilta, baka san waye Ibn Taymiyyah ba, shi yasa kake wannan zagin. Inda ka san wane ne shi, da ba za ka yi wannan zagin ba. To amma wajibi ne mu haska maka, duk da cewa ina magana akan cewa kai kafiri ne, arne ne kai, ran da ka musulunta za mu dawo muna magana akan ka. To amma abubuwan da kake jefawa cikin al'umma, akwai gama garin mutane waɗanda har a yanzu ba su kula da kafircinka ba. Tunda mu mun riga mun ba da fatawa a jihar Bauchi, sallah ma a bayan ka ma bai halatta ba. Duk wanda ya sallah a bayan ka ya sani, wallahi sai ya sake sallansa, saboda kai kafiri ne, arne ne kai. Sai ran da ka goge maganar da ka faɗa, ka zagi manzon Allah, ka ce salatul fati ta fi salatin annabinmu, to kaga kai kafiri ne. Ran da ka goge wannan maganar da ka zama musulmi. Dukkanin tawaganku, a cikin tawaganku da jajila uku, dujalai uku, babu tsinanne tantirin mara arziki irin ka. Dalili, saboda kaga kai ka zagi manzon Allah, kana ba ta fatawa bisa jahilci. A cikin ku aka samu wanda ya zagi manzon Allah, ya zo ya zagi Allah a cikin watan azumi. Sannan kuma a cikin ku ake samun wanda yake lankwasa ayoyi, yake yin kwambatin ɗin ayoyi uku a cikin aya ɗaya. Sannan yake kawo ayin da babu ita Alkur'ani, waje hidu biha wastaiqanata, yake ba da fatawa irin fatawan da duk duniya ba wanda ya taba bayarwa sai irinsa, saboda jahilci. To amma a cikin su da jahilin malamai, malamin jahilai, mai ba da fatawan macen da ta mutu, macen da aka sake ta akan macen da mijinta ya mutu, kuma bisa mene, bisa ron fatawa.
Da wanda ya zagi Allah ya ce Allah ne ya fara hoto, jahili kenan, maluhu, da kuma kai ɗeran faira wanda yake kai kafiri ne kai. Dukkaninku dama mun riga mun gama sallamanku. To amma kai kafi su rashin arziki saboda tantirin tsinanne ne kai. Dama baka gaji arziki ba. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Bari ka ji maganar shehunka da kake magana. Kana magana akan cewa Ibn Taymiyya mutane sai su ɗauki maganarsa a koma ana wani magana, ana wasu maganganu, sai ka ce shine wanda ya fi kowa iya magana, wani wane ne. To ai kai jaki ne, shi yasa baka san ma menene ake kira da suna far'iyyat a addini ba, menene kulliyat ba. Allahumma da Allah ya sa ka karanta Jawahirul Ma'ani daga farko har ƙarshe, ka san meye a ciki, hala ba mamaki ka iya cizgan wani abu kaɗan daga ciki. Ka je ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, gashi nan a Alfaslus Sabi fi tahzirihim min al-inkari ala nas, ya ce cikin gargaɗi wa inkari wa mutane, a shafi na 283 za mu karanta maka kaji. Ka dubi ƙarƙashin ayan fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ka duba ƙarƙashin wannan, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ka duba ka gani. Ka ce can ƙasa Shehu Tijjani na faɗa, ya ce wa fi Talkhis al-Ikhwan, a cikin Talkhis al-Ikhwan ya ce wala ba'asa bi irshadil ami, babu laifi a nusantar daga magarin mutane ila ma huwa al-ahwatu fi dinihi, zuwa ga abin da zai fi kewayawa akan addinin su. Wala ba'asa bi munazaratil mujtahid liyarji'a ila dalil rajih, babu laifi a tattauna tare da mujtahidi ta hanyar da za a dawo da shi zuwa ga dalili wanda yake mai ƙarfi. Waqtilaful ulama rahma, sabanin malamai akan far'iyyat rahama ne, amma da yake daƙiƙi ne kai, baka iya bambance tsakanin menene aqdiyya, umurul aqdiyya, menene umurul far'iyya a shari'ar musulunci. Shehu Tijjani ya ce waqtilaful ulama rahama, sabanin malamai, Ibnu Taymiyya ya ce wani abu, Imamu Malik ya ce wani abu, wannan rahama ne. Bari ka ji. Amma ka zo kana cewa idan da maganan Ibnu Taymiyya, idan da magana Imam Malik, ba abin da za ka yi da magana Ibnu Taymiyya, su yan iskan gari ne. To da ka ji yan iskan gari, da ka ji su wane ne yan iskan gari. Shi dai mun ji an haife shi ne a gari na Haran, sannan kuma a anguwan mutunci. Amma kai da Allah ya jarabce mu da kai a jihar Bauchi, da Allah ya sa aka tashi aihuwanka sai aka haife ka a anguwan karuwai. Kaga kai ne dan iskan gari kenan. Amma Ibnu Taymiyya aihuwan mutunci ne, anguwan mutunci, anguwan kuma da aka san ki, kuma garin da aka san kima mutane. Amma kai da Allah ya tashi jarabta, saboda waje Allah ba'dukum li ba'din fitnatan atasbirun, Allah sai ya jarabce mu a jihar Bauchi da aihuwan asara irin ka. A aife ka anguwan karuwai, ka zo ka sa jihar mu ta Bauchi a gaba. Duk magana na rashin arziki ta bakin ka yake fitowa. Allah ya shiryar da mu. Dan haka ya ce wa ala hadha fala yajuzu al-inkaru illa liman alima anna al-fi'l alladhi yunha anhu majma'an ala tahrimihi. Shehun ka ya ce ba shi halatta Ibnu Taymiyya ya faɗi magana ka zo ka yi inkari, sai dai idan ka san malamai sun yi ijma'i akan haramcin wannan abun. To amma da yake jaki ne kai, kaga abin da ka fito kenan kake zage Ibnu Taymiyya akan wannan abun, akan saɓani, ya faɗi dalilinsa da kuma fahimtarsa akan wani abu. Ya ce wa annal fi'l alladhi ya'muru bihi majma' ala ijabihi wa na'ani, muna nufi akan cewa ba shi halatta mutum, muna nufi akan cewa baya halatta ayi inkari wa malami idan yayi bayani akan ijtihadin sa ko ya faɗi fahimtarsa. Walau ankarahu inkarul irshad, ko da kuwa an masa inkari inkari na nusantarwa, fa zalika nushun wa ihsanun, to idan an masa haka to wannan nasiha ne da kuma kyautatawa. Ibn al-Hindi rahimahullahu ta'ala yana faɗa ya ce la tata'arad li kulli man hakama fi mas'alatin min masail al-furu, kada ka sake hukunci da zagi ma wanda yayi magana akan mas'ala daga cikin mas'aloli na furu. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi nan a ciki. Amma da yake janjaki ne kai, janjaki ne kai ɗeran faira, baka fahimtar al'amura, ka zo kana zagin Ibn Taymiyyah akan fahimtarsa na abin da ya na ijtihadi, kuma sannan ka karya maganan wa maganan shehunka. Sannan yake faɗa ya ce illa idza alimat anna hukmuhu mukhalifun lil qur'ani was sunna, sai dai idan ka san hukuncin da ya faɗa ya saba wa Qur'ani da hadisi. Wa in lam ta'lam zalika, idan baka san haka ba, fala tata'arad li hukmihi, kada ka ce zaka yi inkari akan hukuncin da ya faɗa.
Wa in alimta anna hukmuhu mukhalifun lil mudawwana wa ghayriha, ko da kuwa ka san sabanin abin da ya faɗa din ya saba wa sabanin abubuwan da aka dawwana na fahimtar ka kai, da haka sai ka bar fahimtarsa ka masa addu'a idan baka tare da shi, ba ka zage shi ba. To amma kai a umurul far'iyya ma kake cin mutuncin malaman sunna saboda kawai gumakanku sun yi inkari sun kuma yaki gumakanku da baya. Wannan kenan. Dan haka sai ya ci gaba da magana, bari mu dan yi magana na da yawa. Sai ya ce wa zalika lil ulama'i wal ulama inma yunkiruna ma ajma'a alai. Malamai suna yin inkari akan abin da malami ya saba ne na wanda aka yi ijma'i a kansa, kaman zina, kaman shan giya da sauransu, wanda majma'un ala tahrimihi, sai wani malami ya fito ya halatta, to malamai za su yi masa inkari. Amma al mukhtalaf fihi, duk abin da aka yi saɓani akai, kai beran faira, duk abin da aka yi saɓani akai, Ibnu Taymiyya ce ga fahimtarsa, ka samu ga fahimtar Imamu Malik ko ga fahimtar Imamu Shafi'i, fala inkara fihi, ba a inkari a cikin sa. Ka gani a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 273 a Darul Fikir, bugun Darul Fikir, gashi nan ya ce fala inkara alaihi, ba a yin inkari akai. Sai ya ce wa fi durar, a cikin durar ya faɗa, faman shaddada, duk mutumin da ya fito akan far'iyat, inji Shehu Tijjani, faman shaddada, duk wanda ya fito ya tsananta wa mutane, ya zagi wani malami saboda umurul far'iyat, shaddada Allahu alaihi, ya ce shi ma Allah ya tsananta masa. Da haka malaminka Shehu Tijjani ya tsine maka, malaminka Shehu Tijjani ya maka mummunar addu'a saboda addu'an da kai, saboda zagin Ibn Taymiyyah da kai. Kuma zan gaya maka inda ya mai da kai shedan a cikin nan, kai shedan ne. Da haka yan Tijjaniya ya kamata ku dinga neman waɗanda za su masala ku. Yawa, ku dinga neman waɗanda za su masala ku, ba wannan tsinan nan ba. Da haka ya ce fa man shaddada shaddada Allahu alaihi. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya tsananta wa mutane, yake so ya jabbara su akan ra'ayinsa dan ya kawar da ra'ayin Ibn Taymiyyah ya kawo ra'ayinsa, shaddada Allahu alaihi. Shehu Tijjani ya ce Allah ya tsananta masa. Kuma muna addu'a Allah ya sa wannan addu'a na shehun ka ya aiki akan ka, Allah ya tarwatsa ka idan ba za ka fahimta ba, Allah ya maganin ka idan ba za ka daina cin mutuncin malaman sunna ba magabata. Allah ya maganin ka, Allah ya maganin ka. Idan na shirya ne, Allah ya shirye ka. Idan ba na shirya ba ne, Allah ya tarwatsa ka, ya tsananta wa rayuwarka, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa. Faman shaddada shaddada Allahu alai, ya ce duk wanda ya tsananta, Allah ka tsananta masa, inji Shehu Tijjani. Amin, Allah ya tsananta maka a rayuwarka. Shi yasa duk inda zaka je kana tsorace, ka je Wunti kana waige-waige, ka je Central Market kana waige-waige a jihar Bauchi, ko ina a tsorace kake. Don haka ya ce fa muradullahi ta'ala fi hadhihi al-umma an yaqa al-ikhtilaf. Shehu Tijani ya ce abin da Allah yake nufi da wannan al'umman shine saɓani ya faru, saboda sabanin rahama ne, inji shehunka. Fa yahsulu taysir, sai sassauci ya samu. Kaga shehunka ya fahimta, amma da yake daƙiƙi ne kai baka fahimta ba, baka fahimta ba kai, baka fahimta ba, tsinanne kawai, tantirin tsinanne, baka fahimta ba kai. Walizalika anzalallahu ilaihim kitaban arabiyyan. Sai Shehu ya ce saboda haka ne Allah ya saukar musu da littafi da larabci. Wa lugatul arab, ya ce yaren larabci muttasi'a, tana da faɗi, muhtamilatan lil ma'ani, sannan kuma tana ɗaukan ma'anoni da yawa, al-mukhtalifa, wanda suke da saɓani. Saboda haka ka sani, saboda haka ka sani, wallahi abubuwan da ka faɗa akan Shehu Tijjani, abubuwan da ka faɗa akan Shehul Islam, wallahi ya gwada jahili ne kai, baka san addini ba. Baka iya bambance menene far'iyat, menene aqdiyat, baka sani baka koma makaranta a karantar da kai usul tukunna. Yanda ka sha da kyar a biyu ce da kyar da haka yawa, illa bi shikil anfus, ka sha da kyar. Shi kuma wancan da sifil over sai da aka yi magana aka tsallakar da shi. To ka zauna ka fahimci Jawahirul Ma'ani ma tukunna kafin ka zo ka yi magana. Bari gwada maka inda shehunka ya ce kai shedan ne. Ka tafi Jawahirul Ma'ani din a shafi na 284 a can ƙasa, gashi nan inda na dan jalayi, gashi nan ya ce, yake cewa durqul jaddi, durqul jiddi Gaira turqi almizah. Sai ce wahazar min kulli jahilin yatahayal. Yawa, yace ina maka gargaɗi akan duk wani jahili irin beran faira mai kawo saɓani a cikin al'umma, au jamidin naqidin, ko kuma wanda yake a daskare, naqidin, wai shi yana so ya warware ilimi na magabatan da suka gabata, wa hasidin, kuma mahasadi ne, ya ariful haqq wa yatajahal, ya san gaskiya amma yake jahiltanta. Amma aljahilu alladhi yatahayal, amma jahilin da yake juyayi a waje guda, wa yatasaddaru litadris, wanda yake samu yayi darasi domin a san shi, aw yanqul wa yaqisu, ko zai naƙalto yayi kiyasi dan ya kawo saɓani ya bata sunan malamai magabata na ƙwarai, fa huwa sharrun min al-la'in iblis. Yace irin su beran faira sun fi sharri akan tsinanne iblis. Allahi ga kanan tsinanne iblis, aihuwan bayan gari, aihuwan anguwan karuwai, sharrinka ya fi sharrin shedan, in ji wa? In ji Shehu Inyasi, in ji Shehu Tijjani kai. Ya ce fa huwa sharrun min la'ini iblis, sharrinka ya fi sharrin iblis. Iz la ajhal aw afsada fi din min muta'assibin bil batil. Yace babu wani abin da yake bata addini, ba abin da yake bata addini, yake rugurguza addini irin ka samu muta'assibi wanda yake yi bisa barna, aw munkirun lima huwa jahilun, ko kuma yana inkari akan abin da ya jahilta. Yawa, yana inkari akan abin da ya jahilta, bai sani ba. Da haka ga addu'an shehunka a can, ga inda kuma ya kira ka da suna Iblis. Da haka sharrin beran faira a jihar Bauchi ya fi sharrin shedan, in ji wa? In ji Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya tabbatar da sharrin ka ya fi sharrin shedan. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka idan na shirya ne, idan ba na shirya bane Allah madaukakin sarki ya yi maganin ka. Addu'an da shehun ka yi maka, Allah ya aiki, Allah ya sa wannan addu'a ya aiki akan ka. Yawa, tantirin tsinanne, Allah ya sa wannan addu'a ya aiki akan ka. Wannan kenan. Mu je gaba, mun gama da wannan. Sauran nukuta biyu. Me dalilin da ya sa mutane suka kyamaci Shehu Tijjani? Me yasa suke son? Me yasa kuma suka kyamaci Shehu Inyasi? Kuma me yasa suke son Ibn Taymiyyah? Dalilin da yasa mutane suke son Ibn Taymiyyah, aiki yayi wa addini, ya ba da ruhinsa da addininsa da rayuwarsa gaba ɗaya, ya ƙarar da shi wa addinin musulunci, ya ƙarar da shi ne a aiki wa addinin musulunci. Amma bari mu fara da shehunanka da aka kyamace su. Bari mu fara da ubangidanku Shehu Tijjani. A cikin Jawahirul Ma'ani, a shafi na 17, a can ƙasa a shafi na 18, ya yi magana a bugun Darul Fikir. Yana magana, ka ji ƙaryan da Shehu Tijjani ya yi, dalilin da ya sa ake kyamarsa shine ya yi magana, ya ce wai hatta sa'ala sayyidul wujudi wa ilmu shuhudi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wai Shehu Tijjani ya tambayi wai manzon Allah a raye fa, a farke, a farke ba a mafarki ba, a mafarki ba. Yace fi kulli nafsin mashhudin an nasabihi, wai a gaya masa dangantakansa da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa wa hal huwa min al abna'i wal auladi min al ali wal ahfad, shin yana cikin ƴaƴa da jikoki? Wai fa ajabahu sallallahu alaihi wa sallam, wai sai manzon Allah ya amsa masa, ya ce masa wai bi qaulihi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, wai kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske. Wallahi ƙarya yake yi, ƙarya ne. Shehu Tijjani ƙarya yake yi. Shi yasa mutane kaga ba sa ƙaunansa saboda ƙaryansa, saboda ƙaryansa, saboda cin amanansa da addini. Shi yasa kaga mutane sun kyamace shi. Kuma wai wannan maganar an gaya masa ne. Wa hadha su'al min sayyidina radiyallahu ta'ala anhu li sayyidil wujudi ya qazatan la manama. Wai wannan tambayan an yi shi ne a farke fa, ba a bacci ba. Kaji dalili na farko? Wannan dalilan yana cikin dalilan da yasa mutane suka kyamaci shehunka, suke jin haushinsa, suka tsane shi, suka tsane shehunka. Shehunka saboda maƙaryaci ne. Bari ka ji ƙarya ta gaba. Dalilan da ya saka ake kyaman Shehu Tijjani shine, ga wata ƙaryan anan a cikin Ifadatul Ahmadiyya. Yawa, ƙarya na gaba, Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'ada al-abadiyya. Kaji yayi ƙarya a can, mutane sun kyamace shi. Bari ka ji ƙarya, wata ƙaryan anan.
Ka duba shafi na 66. Shehu Tijjani ya ce, amarani sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah, wai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wai ya ce, amarani, wai ya masa umarni bi jam'i kitab Jawahirul Ma'ani, wai manzon Allah masa umarni ya tattara wannan littafin. Wai manzon Allah ne ya gaya masa wai ya tattara wannan littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Wai manzon Allah ne ya faɗa. Ka ji tatsuniya. To wannan ƙaryan ita ce ƙaryan da ya sa mutane suka kyamaci shehunka. Ka je ka warware wa'annan ƙaryan, ku tabbatar da ƙarya yake, ku fito ku faɗi ƙarya yake yi, shikenan. Amma ba ku zo ku saka malaman Allah a gaba kuna zagin su ba. Yawa. Saboda haka sai ya ce, wa qala li, wai manzon Allah ya ce masa, kitabi huwa wa ana allaftuhu. Wai manzon Allah ya ce masa, Jawahirul Ma'ani littafi na ne kuma ni na rubuta shi, ni na wallafa. Wallahi Shehu Tijjani ƙarya kake yi, fasiki dan 419. Shehu Tijjani fasiki dan 419. Don haka kaji shehunka yana cikin abubuwan da ya sa mutane suka kyamace shi saboda wannan ƙaryan, wannan ƙaryan. To bari ka ji kyama na gaba, abin da ya sa muka daɗa kyamatarsa, muka tsane shi. Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, abin da ya sa muka kyamace shi saboda ana bautansa. Ka duba Ad-Durratul Kharida, Durratul Kharida, sharhu Yaqutatul Farida. Saboda roƙonsa ake kaman Allah, shi yasa muka kyamace shi, muka tsane shi, saboda ya ɗauki makanin Allah ya ba wa kansa. Bari ka ji masu waƙa suna yin waƙa, suna yana cewa, wa akhlisun niyya fi Tijjani khaymun bi babihi alal amani huwal wasi fatul azimu shani bihi shifa'ur ruhi wal abdani. Wai shine yake warkar da jiki, shi yake ba da lafiya. Shi yasa muka tsane shi, saboda ana ɗaukar sa a matsayin Allah. Ko baka gane ba, shine dalili. Yawa. Ga kuma ta gaba abin da ya sa maka daɗa tsanansa, ka duba dai cikin Durratul Kharida a shafi na 65. Mata daqa bi al-amru istaghastu bi Ahmada ara farjan wa makhrajan duna muhlatin abal faid Ahmad at-Tijani uddati famanna alayya bil muna wa bi waslati. Wannan dalilin ya saka muka tsane shi, saboda an ɗauki makanin Allah an bashi. Shine kawai ya sa muka tsane shi. Ba ma son sa, ba ma son mai son sa. Shine dalili, saboda bautansa ake yi. Ka ji dalili na gaba? Don haka wannan dalilin ya saka muka tsane shehunka. Shehunka mun tsane shi ne saboda gashi nan a cikin shafi na 66 again, 66, an sake mai da shi Allah. Iza masaka zamanu yawman bi daimihi fanada ayati janu ya wahid al-asar. Wai shine wahid al-asar Tijjani. Wannan dalilin ya saka muka tsane shi, muka tsane shi saboda an mai da shi Allah. Yawa. Da haka mu ba muna magana akan Tijjani ba ne dan idan ka taɓa wani malamin sunna, a'a, ga dalilan da ya saka muka tsani Shehu Tijjani, saboda ya sa an koma ana bautansa, ya sa an koma ana bautansa. Ka ji wannan? To wayannan su ne dalilanmu na tsanansa. In ka ga mun tsane shi, to dalilin akan wannan ne. Karka ce wai dan saboda wani abu ne, a'a, wallahi dalilin kenan, saboda ya sa ana bautansa kuma ya mai da kansa matsayin Allah. Yawa. Wannan kenan. To mu koma wajen Shehu mai gulugulu. Me yasa muka tsani, me yasa aka tsani Shehu mai gulugulu? Shehu Inyasi. Mun tsani wannan ne, shi ma bari ka ji dalilin da yasa muka tsane shi. Ba mun tsane shi ne saboda halittarsa ba, la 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 la, a'a, saboda ka san fuskansa, mu gwanda kashi da fuskansa, saboda kashi ana kaiwa gona. Yawa. Mu da fuskan Inyasi gwanda kashi. Yawa. Ba dan kuka zo kuna cewa wai daren Lailatul Qadari, wai fuskan Shehu Tijjani, fuskan Shehu Inyasi wai fi daren Lailatul Qadari ba. Muka ce muku fuskan Tijjani, fuskan Inyasi gwanda kashi da fuskansa. To mun tsani Shehu Inyasi ne saboda wayannan dalilan. Bari ka ji dalili na farko. Ka duba cikin littafin sana Nafahatul Kwanakiriya, kai al-ma'ruf, abin da ya shafi littafin sa na Kwanakiriya, ka je ka duba wannan. Bari ka ji dalilin da ya sa muka tsane shi. Wallahi mun tsane shi ne kawai saboda mene? Saboda kin Allahnsa da kuma wato ainihin ya ɗauki makani na Allah ya ba wa kansa. Yawa, shi yasa muka tsane shi. Shi yasa muka tsane shi. Tsana ta farko, ka dubi waƙan da yayi, yace saqani al-latifu nahwa kankan Wa rabbu atani maqama kunkun, ya ce shine aka bashi kun fa yakunu, an bashi kun fa yakunu, shi yasa muka tsane shi. Mu kuma mun san inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Waye kun fayakun? Allah ne. Allah ne. Kar ka rage, kar ka ƙara. Duk abin da ka gana faruwa muke faɗa akan waɗannan mutane, to wannan dalilin ne ya saka. Kaga ya kira kansa da suna kunkun. To mu kaddara maganan da ya faɗa na kunkun a nan kuskure ne, to ya sake maimaita ta. Kasan in kai abu na farko kuskure, kuskure ne. Na biyu sai a ce mantuwa ne, na uku fa ganganci ne. To ya sake maimaita irin wannan, ya ce waye kunkun? Shine kunkun. To kaga tunda shine kunkun, kaga ya ba kansa makanin Allah kenan. Allah ya tsine masa a wannan waje dai kam. Shehun ka ba, Allah ya tsine masa da wannan makami da ya ba wa kansa, dan babu kowa, babu wanda ya isa ya samu makamu kunkun sai Allah. Allah ne shi kadai mai wannan. To ya sake maimaita irin wannan magana a gaba, ga ta nan. Yawa yawa, yana faɗa ya ce a shafi a kwanakiriya shafi na 7, ya ce imtala ala haudu wa qala qatni malan ruwaidan qad mala tabatani qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Wai idan ya ce kun, in ya ce kun, to ya kun, abin na kasancewa bila taswifi, ba tare da wani babu saufa, babu a nan gaba zai faru. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Wallahi Allah ne kawai yake da wannan, amma shehunka ya ce yana da shi. Ka ji kafirci? Wannan abin ne ya saka shehunka in ya sai aka tsane shi, muka ce da fuskansa gwanda fuskan kashi shine, saboda mun malaman sunna ba sau'in malaman ku ba. Yawa, malaman sunna damuwarsu ayi addini ne. Yawa, ka ji wannan dalilin da yasa muka tsane shehunanka kenan, dalilin da yasa muka tsane shehunanka kenan, muka tsane su. Ana son a wato ainihin iya bakin kokarinsa da yayi wajen kafa addini, jarrabawa iri da kala da ya ɗauka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, ɗauri na farko da aka fara masa a rayuwarsa, an ɗaure shi ne saboda wani mutumi da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada kura. Sheikhul Islam ya hau kujerar naki da shi da ɗalibansa, aka kama su da shi da ɗalibansa, aka je aka kulle su. Shine a ciki ma ya rubuta littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararriyan takwabi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kamun farko da aka fara masa. Kamu na biyu, ya halatta jinin su Hallaj, irin shehunanku wanda sufaye ne, shine sanadin kyaman da kuke masa. Ya halatta sunan su Hallaj, yawa, da su Ibn al-Arabi, ya halatta jinin su akan cewa kafirai ne saboda suna rai cewa su Allah ne. Wannan dalilin ya saka kuka tsani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ibn Taymiyyah, Tatar ya yaƙe su, iya abin da ya mallaka na rayuwarsa ya yaƙe su. Kuma damuwar Ibn Taymiyyah shine ko da yaushe ya gyara addini, a yi hidima wa addini, ba a masa hidima ba. Amma shehunanku su ba haka suke ba. Shehunanku su damuwansu a musu hidima ne. Yawa, shehunanku damuwansu a musu hidima ne. Yawa, a musu hidima, wanda ya so su, yawa, shine zai shiga aljanna. Shine zai shiga aljanna. Yawa, wannan shine Sheikhul Islam. Dalilan da yasa ake son shi saboda hidima wa addini yayi har koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Malaman ku kuma hidima suka ce ayi wa kansu. Shi yasa kasin din da bambanci a tsakani, akwai bambanci nesa ba kusa ba. Mu koma wajen Shehu Tijjani. Shehu Tijjani manufarsa addini daga farkon rayuwarsa har mutuwarsa shine a hidimta masa. Lokacin da shi kuma Ibn Taymiyyah damuwarsa hidima wa addini ne. Kaga shi yasa abin da bambanci. Ka koma cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 55, Shehu Tijjani yana faɗa, yana cewa Yana faɗa yana cewa akhbarani sayyidul wujudi ya qazatan, ya ce wai manzon Allah ya bashi labari a farke, la manaman, ba a bacci ba. Kala ya ce anta minal aminina, ya ce kai kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka minal aminin, duk wanda ya ganka ma yana cikin amintattu, in mata alal imani, in ya mutu akan imani, wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, duk wanda ya zo ya maka hidima, ya sayi buhun shinkafa ya kai gidan Shehu Tijjani, in Shehu Tijjani ya mutu ya bawa jikokinsa, ko ya dinkin sallah wa Shehu Tijjani lokacin na rayi, ko ya dinki wa jikokin gidan Shehu Tijjani, wa gairiha da makamanta au gairiha ko makamantansu, wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani. Kaga Shehu Tijjani mabaraci ne, shi yasa muka ce muku mabaraci ne. Yadkhuluna aljannata, duk wanda suka yi irin wannan, wa yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, da su shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Wannan ita ce da'awan shehunku. Shi damuwarsa a bashi abinci, shi da ya ci abinci. Shi damuwarsa akai buhun masara gidansa, damuwarsa akwai buhun shinkafa gidansa. Lokacin da shi Ibnu Taymiyya ko gidan ma bai samu dama yayi aure ya aje ba saboda hidima wa addini. To amma shine da ka zaga, ina ga dan kwaram, ina dan maula, ina dan raraka, ina mabaraci Shehu Tijjani da yake so a hidima wa iyalansa bayan ya mutu da yana rayi. Ina yake wannan? Shi baka zage shi ba, baka ci mutuncinsa ba, baka aibanta shi ba. Sai waliyin Allah na gaskiya Ibnu Taymiyya, wanda ana jingina masa karama na gudu, yana ƙi, yana tunkuɗewa saboda kar a saba wa Allah. Sai wayannan yan 419 su ne abin so a wajenka. To kun ji aikin shi Shehu Tijjani, abin da yake so a masa, ka yi hidima wa kullu man at'amaka, duk mutumin da wai ya ciyar da shi ko ya ci da iyalansa, ya dakhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Wannan ita ce da'awan shehunanku, da'awan Shehu Tijjani kenan. To ga da'awan Shehu Inyasi, shi kuma gaba ɗaya shi so ma yake ma wanda ya gan shi ne kawai. Shehu Inyasi a cikin Kwanakiriya yana faɗa, ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, idha annani khalifatu Tijjani mawhibatun min Ahmadil Adnani, mawhibatun min Ahmadil Adnani. Yana faɗa yana cewa wa man yuhibbuni, shi kuma damuwansa wai a so shi, wa man yarani, damuwan shi a gan shi. Wai duk wanda ya haka fi jannatil khuldi bila buhtani, zai shiga aljanna babu mene, babu jayayya. To wallahi haka ba haka malaman sunna suke ba. Ibnu Taymiyya ba haka yi da awansa ya ce duk wanda ya gan shi ba. Muhammad bin Abdul Wahhab ba haka yi ba. Albani ba haka yi ba. Bin Baz da kake zagi ba haka yi ba. Usaimin ba da yake kake zagi ba haka yi ba. Kuma shi wannan gunkin naku Shehu Jaki kenan, Shehu mai fiskan kashi, ya sani ba haka suka rayu ba. Ya sani, ya sani shi. Yawa. Idh annani khalifatu Tijani, wai shi kawai khalifan Tijaniya ne. Shi wancan yayi bara a ci da iyalansa, shi kuma wannan yayi bara ka zo ka gan shi. Aikin fa kenan, aikin kenan, wai da sunan addini a hidimta musu shi ya daura mu akan daidai. Saboda haka yana faɗa ya ce wai mauhibatun ne min Ahmad al-Adnani, wai kyauta ne daga wajen Ahmad al-Adnani. Don haka ya ƴan uwa, mun gama da wannan. Kun ji dalilin da ya saka suke kyaman Shehul Islam, kuma kowa ga hidiman da yawa addini su, kuma ga yadda suke so a so su. To saboda haka sai mutane su yi hukunci a tsakanin ta sai ya ɗauka. Da haka Shehu Tijjani ɗan 419, Shehu Tijjani ɗan 419 ga matsayinsa. Shehu Inyasi, Shehu Jaki, shi ma ga matsayinsa. Ne a tsakaninsu. To sai kai hukunci a tsakani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abin da nake so mutane su gane shine wannan yaron ɓeran faira na jihar Bauchi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da aihuwan asara irinsa. Kalan zaren da ya ɗinka, kalan yadin da muke bashi domin ya saka a jikinsa. Don haka ku yi haƙuri idan kun ji magana ta yi zafi sosai ƙwarai da gaske, saboda alhadidu bil hadidi yuflah. Yawa, wai ƙarfe da ƙarfe ake goga su. Yawa, kalan irin yaren da ya amfani da shi da irin yaren muke mayar wa shehunansa martani da shi.
Idan ya masa zafi sai ya canja kalan lugansa. In ya masa zafi ya canja kalan language ɗin da yake amfani da shi. Idan ya nemi karatu zai samu. Idan ya nemi tashanci nan ma za mu masa gwargwadon abin da ya faɗa. Wannan shine. Kuma wanda yake ganin cewa bai masa ba, ya kamata ka sani duk lokacin da na zauna zan yi karatu ko zan karanta wani abu, ba ina karantawa don ya faranta maka rai ba ne ko ya maka ba. Wannan ra'ayinka ne. Ka je ka nemi malaman da kake ganin sun maka sai ka bi su. Yawa, duk wanda kake ganin ya maka sai ka je ka bi. Amma ban saka dole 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 ka zo ka kalla ba. Amma shi wanda ake isar da saƙon saboda shi, wanda ya ci mutuncin malaman da suka yi aiki wa sunna, to ya san meye dalilin da ya saka aka masa haka. Yawa, da haka in bai maka ba sai ka je ka nemi wanda ya maka. Amma wannan mu ni abin da nake ganin ya mun kenan kuma shi na yi, ba yardanka nake nema ba, ba kuma yabanka nake nema ba, ba na neman kuɗi a wajenka. Hasali ma idan ma ka ji ya maka wannan kai ka zaɓa da kuɗinka, kai ka zaɓa dan kanka kenan. Idan ka ji bai maka ba wannan ma kes ɗinka ne. Yawa, ba ƙarƙashin wata ƙungiya nake ba, balantana ka ce umarni za a bani. Yawa, kawai ina yi ne abin da na tabbatar da iya abin da zai iya kawo gyara kenan da maslaha wa al'umma, ga mutumin banza wanda yake bai san kiman al'umma ba, bai kuma san darajar waɗanda suke masu daraja ba a cikin al'umma. To abin da ya kamata shine a yanka masa daidai abin da ya dace da shi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Beran faira mafashi, wannan shine. Dan Allah, idan ka haifu beran faira ne kai dan gidan Sani Marisa, ka tashi ka zo ka yi magana domin ka warware wa'annan al'amura. Ka warware kamar yadda muka ɗauko littafi muka faffaɗa, ka fito ka zo ka warware suka tabbatar da ba haka ba ne. Amma ba zagin Ibn Taymiyyah zaka zo ka saka kana yi ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Yan uwa Ahlus sunna da suke faɗin duniya gaba ɗaya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya samu yi shagulgulan sallah lafiya. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mu yi shagalin sallah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.